Ya yi raka'a tukunna guda biyu, min ghairil faridati, ba ta sallar farilla ba, thumma liyaqul, sannan ya karanta wannan addu'a bayan ya ƙare sallah ɗin ya ce:
اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، وأقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به.
Sai ya ce, Ya Allah, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman zaɓinka da iliminka, wa astaqdiruka bi ƙudratika, Allah ina neman ƙaddarawarka da ikonka, wa as'aluka min fadlika al'azim, Allah ina roƙonka daga falalarka mai girma, fa innaka taqdiru wa la aqdiru, ya Allah kai ne mai iko ni ko bani da iko, wa ta'alamu wa la a'lamu, Allah kai ne ka sani ni bani da sani, wa anta allamul guyub, Allah kai ne masanin abin da ke ɓoye. Allahumma in kunta ta'lamu, ya Allah ina roƙonka in ka san anna hazal amra, wannan al'amari da na sa gaba, to a nan sai ya faɗi sunan al'amarin, aure ne ko kasuwanci ko sana'a, ya faɗa ko da da Hausa ne ko da yaren da ya iya, in ya zo daidai nan anna hazal amra sai ya tsaya a nan ya ambaci sunan abin. Shi yasa ya ce wai sammi hajatahu, sai ya ambaci buƙatarsa a wannan tsakanin. Ma'ana ya ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hazal amra azzawaj ko annikah ko attijara ko as-safar khairun li fi dini wa ma'ashi. Allah ka san wannan kasuwanci ko aure ko tafiya ko sana'a ko fara wannan aiki khairun li fi dini, zai zame min alheri a cikin addinina, wa ma'ashi da rayuwata, wa aqibata amri da ƙarshen al'amarina. Nan ma ya samu ya ce khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibata amri, ko ya ce ajilihi wa ajili. Allah in ka san wannan al'amari zai zamo alheri a gare ni a cikin addinina da rayuwata da ƙarshen al'amarina. Zai iya cire ƙarshen al'amarina ya sa khairun li fi dini wa ma'ashi ajilihi wa ajili, ko ce khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri. Allah in wannan al'amarin zai zamo alheri a gare ni a cikin addinina da rayuwata da ƙarshen al'amarina, ko ya ce da magaggaucin al'amarina na duniya, majinkirtin al'amarina na lahira, faƙadurhuli, Allah ka ƙaddara min wannan abin ya faru, wa yassirhuli, Allah ka sauƙaƙa min wannan abin, thumma barik li fihi, sannan ka sa min albarka a cikinsa. Wa in kunta ta'lamu, Allah idan ka san wannan al'amari da na sa gaba, anna hazal amra, wannan al'amari da na sa a gaba nake baka zaɓi a kai, sharrun li fi dini, Allah ka san zai zame min sharri a cikin addinina, wa ma'ashi da rayuwata, wa aqibata amri da ƙarshen al'amarina, ko ya ce wa ma'ashi ajilihi wa ajili, da rayuwata magaggauciya ta duniya da majinkirciya ta lahira, ma'ana zai cuce ni a duniya da lahira, fasrifhu anni, Allah ka juyar da wannan abu gabarina, wasrifni anhu, ni ma ka juya ni gabarinsa, ka cire min shi a raina, wa qadur liyal khaira, Allah ka ƙaddara min alheri, haythu kana, duk inda alherin yake, sun mardini bihi, sannan ka yardar da ni zuwa ga wannan alheri da ka ƙaddara min shi.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma nadima man istakhara al-khaliqa, duk wanda yake neman zaɓin Allah ba zai nadama ba. Wa shawarar makhluqin al-mu'minin, kuma ya nemi shawara daga ‘yan uwansa muminai, wa tathabbata fi amrihi, kuma ya bi a hankali wajen al'amarin. Faqad qala subhana, Allah ta'ala ya ce,
وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله.
Allah ta'ala ya ce wa annabinsa, ka yi shawara da su a cikin al'amari, idan ku ka riga ka ƙulla harama, to ka dogara ga Allah. To in har Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya fi kowa ilimi za a ce ya shawara, to ina ga mu? Azkaru sabahi wal masa, zikirorin da ake so mutum ya dinga yin su da safe da kuma zikirin da zai dinga yi da yamma. Sai ya ce,
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Ya ce yabo ya tabbata ga Allah shi kaɗai, salati da aminci ya tabbata a bisa wanda babu manzo a bayansa. Sai ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Wannan ita ce Ayatul Kursiyu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya karanta ta bayan sallar asuba, za a tsare shi daga sharrin aljanu har sai ya yammatu. Haka wanda ya faɗe ta da yamma, za a kare shi daga sharrin shaiɗanu har sai ya wayi gari. Sannan ya karanta Ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Wannan ita ce Suratul Ikhlasi da Suratul Falaki da Suratul Nasi, wanda duk yake karanta waɗannan da safe bayan sallar asuba ƙafa uku uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah zai kiyaye shi ya kare shi daga dukkan abin da yake tsoro. Sannan sai wannan addu'ar ya ce,
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر.
Da safe zai wannan addu'a ya ce, Asbahna wa asbahal mulku lillah, mun wayi gari, haƙiƙa mulki ya wayi gari a hannun Allah ta'ala. Walhamdulillahi, yabo ya tabbata ga Allah, la ilaha illallah, ba wanda ya cancanci a bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, lahul mulku wa lahul hamdu, mulki duka ya tabbata ga Allah, yabo duka ya tabbata ga Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, haƙiƙa Allah mai iko ne akan komai. Rabbi as'aluka khaira ma fi hazal yawm, ya Allah ina roƙonka alherin da ke cikin wannan rana da na wayi gari a cikinta, wa khaira ma ba'dahu, Allah ina neman alherin abin da ke gaban wannan rana, wa a'udhu bika min sharri ma fi hazal yawm, Allah ina neman ka kare ni sharrin abin da ke cikin wannan rana, wa sharri ma ba'dahu, da sharrin abin da ke gaban wannan rana. Rabbi a'udhu bika min al-kasali, Allah ina neman ka tsare ni daga kasala, wa su'ul kibar, Allah ka tsare ni daga mummunan tsufa. Rabbi a'udhu bika min azabin finnar, Allah ka tsare ni daga wata azaba da take cikin wuta, wa azabin fil qabr, da kuma azabar da ke cikin kabari. Idan kuma da yamma ne sai ya ce,
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا.
Wajen sai ya canza wajen asbahana wa asbahal mulku lillah, sai ya ce amsaina wa amsal mulku lillah. In kuma ya zo gurin rabbi as'aluka khaira ma fi hazal yaumi, inda yamma ne sai ya canza ya ce rabbi as'aluka khaira ma fi hazihi lailati wa khaira ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hazihi lailati wa sharri ma ba'daha. A wajen da zai ce rabbi as'aluka khaira ma fi hazal yaumi wa khaira ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hazal yaumi wa sharri ma ba'dahu. Idan da yamma ne sai ya ce rabbi as'aluka khaira ma fi hazihi lailati wa khaira ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hazihi lailati wa sharri ma ba'daha. Sai ya ƙara da wannan addu'a kuma ya ce,
اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
Da safe zai wannan addu'a sai ce Allahumma bika asbahana, Allah gare ka muka wayi gari, wa bika amsaina, da kulawarka za mu yammatu, wa bika nahaya, Allah kai kake raya mu, wa bika namutu, Allah kai kake karɓar ranmu, wa ilaikan nushur, kuma tashi ranar alkiyama gare ka za a tashi. In kuma da yamma ne sai ya canza ya ce Allahumma bika amsaina wa bika asbahana, wato ya fara faɗar amsaina ɗin kafin asbahana, sai ce Allahumma bika amsaina wa bika asbahana wa bika nahaya wa bika namutu wa ilaikal masir. Kenan da yamma zai ce wa ilaikal masir, amma da safe wa ilaikan nushur, ce ya Allah gare ka muka yammatu kuma gare ka za mu wayi gari, kai kake raya mu, kai kake kashe mu, kuma makoma tana gare ka. Sannan sai ya karanta wannan addu'a ko wannan istighfari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya karanta wannan yana mai sakankancewa a zuciyarsa lokacin da ya yammatu sai ya mutu a wannan daren, kai tsaye zai shiga aljanna. Hakanan wanda ya karanta ta da yamma yana mai sakankancewa da ita a zuciyarsa zai shiga aljanna. Bukhari ya rawaito hadisin. Ga yadda ake karanta addu'an nan.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Ce Allahumma ya Allah anta rabbi, kai ne mahaliccina, la ilaha illa anta, ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai kai, khalaqatani, Allah kai ne ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne, Wa ana ala ahadika, Allah, ina nan akan yarjejeniyar da ne zan bauta ma,